Ma'aikatan sufurin jiragen sama sun baiwa gwamnatin tarayya wa'adin kwanaki 14 domin duba akan ƙudurorinsu. Kwamishinan 'yan sandan jihar Zamfara ya jaddada ƙudurinsa na daƙile ayyukan ta'addanci da samar da tsaro a faɗin jihar. Aƙalla mutane 676 ne aka kashe a rikicin ƙabilanci da kan iyaka a Najeriya. A labaran kasuwanci da masana'antu kuwa, yawan fasfo ɗin da hukumar kula da shige da fice ta Najeriya ta fitar ya ƙaru da kashi 38 cikin 100. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, Kamala Harris ta jaddada goyon bayanta ga yunƙurin sake tsayawa takarar shugaba Joe Biden a shekarar 2024. A labaran wasanni kuwa, an tantance mutane 11 da ke neman tsayawa takarar shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannun mu da sake saduwa da ku a cikin shirin labarai na gidan talabijin na Standard Voice tare da ni Abdulmajid Badamasi Anka. Ma'aikatar sufurin jiragen sama ta ƙasa ta baiwa gwamnatin tarayya wa'adin kwanaki 14 da ta yi duba kan ƙudurorinsu na yaƙi da ma'aikata a cikin kundin doka ta sufurin jiragen sama da aka yi wa kwaskwarima kwanan nan. Ƙungiyoyin sun ce wasu sharuɗan da aka sanya a cikin ƙudurin sun baiwa ministan sufurin jiragen sama ikon tafiyar da al'amuran da suka shafi ƙungiyoyin ƙwadago a masana'antar, tare da jaddada cewa waɗannan sharuɗan wani yunƙuri ne na yin katsalanda da sarrafa ƙungiyoyin. Ɗaya daga cikin sharuɗan da aka yi sun haɗa da ayyukan da ke sauƙaƙawa da kiyaye tashi da saukar jirage cikin tsari da kwanciyar hankali da kuma kwashe fasinjoji da kaya a cikin dukkan jiragen sama a Najeriya. An sanya dokokin ne a matsayin muhimman ayyukan kamar yadda ya kamata ga sashe na 11(1) a cikin baka na kundin tsarin mulkin tarayyar Najeriya a shekarar 1999. Sun ce ministan zai iya amfani ta hanyar ƙa'idoji ya haramta duk wani ajin ma'aikata da jami'ai da sauran ma'aikatan kamfanoni ko masu zaman kansu masu gudanar da ayyukan da aka ƙayyade a ƙaramin sashe na 1 na sashen shiga yajin aiki. Gwamnatin tarayya ta ƙaddamar da wani kwamitin da zai samar da ingantattun matakai don bayar da kariya ga fasinjojin jirgin ƙasa da ababen jiragen ƙasa a duk faɗin ƙasar nan. Sanarwar da ma'aikatan sufuri ta tarayya ta fitar ta ce kwamitin na ɗauke da mutane 11, wanda babban sakataren ma'aikatar Magdalene Ajani ne ya ƙaddamar a Abuja. Kwamitin da zai yi nazari kan yadda ake amfani da na'urorin sa ido kan layukan dogo da kuma kafa wata runduna ta musamman kan layukan dogo a faɗin ƙasar nan. Haka kuma za ta samar da cikakken rahoton kan hare-haren jiragen ƙasa da ke kan hanyar Abuja zuwa Kaduna, tare da bayar da shawarwari kan yadda za a kare afkuwar irin waɗannan hare-hare nan gaba. Mambobin kwamitin sun haɗa da babban sakatare na ma'aikatar sufuri Magdalene Ajani, wadda ita ce za ta jagoranci kwamitin, da manajan darakta na hukumar kula da sufurin jiragen ƙasa ta Najeriya Fidet Okhiria, sakatariya, da daraktan sufurin jiragen ƙasa Yusuf Adekunle, da Air Vice Marshal A.O. Adole, Major General T.E. Gagariga, Air Commodore C.O. Alayare da kuma Ngozi Ezeilo. Kwamishinan 'yan sandan jihar Zamfara CP Kolo Yusuf ya jaddada ƙudurinsa na daƙile ayyukan ta'addanci da samar da tsaro da kuma dawo da zaman lafiya a faɗin jihar. Kwamishinan ya ba da wannan tabbacin ne a lokacin da ya ziyarci kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida DIG Ibrahim Mamman Tsafe mai ritaya a ofishinsa da ke sakatariya JB Yakubu da ke Gusau. CP Kolo, a lokacin da yake yabawa kwamishinan tsaro na yadda ya yi masa kyakkyawar tarba, ya kuma yaba da haɗin kai da ake yi tsakanin rundunar da ma'aikatar, inda ya yi nuni da cewa irin wannan ƙwarin gwiwa zai taimaka matuƙa wajen ƙara ƙwarin gwiwar jami'ai da mazaje. A nasa martani, kwamishinan tsaro DIG Ibrahim Mamman Tsafe mai ritaya ya gode wa CP bisa wannan ziyarar tare da yabawa jajircewarsa wajen magance matsalar rashin tsaro a jihar Zamfara, inda ya ba shi tabbacin gwamnatin jihar ta ƙudiri aniyar tallafawa dukkanin hukumomin tsaro domin gudanar da ayyukansu yadda ya kamata. A wani lamarin mai makamancin haka, kwamishinan 'yan sanda ya kuma ziyarci shugaban hukumar kula da shige da fice ta ƙasa Alhaji Ibrahim Adamu Balarabe a hedkwatar hukumar shige da fice ta jihar Gusau. CP da kwantarolan sun tattauna sosai kan al'amuran da suka shafi tsaron jihar, kuma sun yi alkawarin inganta haɗin gwiwa da ke tsakanin hukumomin biyu.
Gwamna Bello Matawalle ya aminta da naɗin wasu sabbin muƙamai a jihar. Waɗanda aka naɗa sun haɗa da Salisu Musa Tsafe a matsayin shugaban makarantar jinya da unguwar zoma ta Gusau, da Alhaji Abubakar Nagoggo Sarkin Fawon Talatan Mafara a matsayin kwamishinan dindindin na hukumar kula da mahajjata. Haka kuma gwamnan ya aminta da sauyawa wasu ma'aikata wuraren aiki da suka haɗa da Alhaji Aliyu Alhazai a matsayin kwamandan jami'an kula da ababen zirga-zirga a jihar, wato Zarota, da Colonel Rabi'u Garba Endoto mai ritaya a matsayin mamba na dindindin na hukumar tace fina-finai ta jiha. Aikin kwamitin yaƙi da 'yan ta'adda zai kasance ƙarƙashin kulawar mai baiwa gwamnan shawara na musamman kan harkokin tsaro. Aƙalla mutane 676 ne aka kashe a rikicin ƙabilanci da na kan iyaka a Najeriya tsakanin watan Janairun shekarar 2018 zuwa Agus na shekarar 2022. Lokacin rikice-rikicen da aka yi hakan na faruwa ne a yayin da jami'an tsaro ke fafatawa da 'yan fashi da makami da sauran masu miyagun laifuka a faɗin ƙasar. Masana harkokin tsaro sun ce ci gaban na buƙatar shiga cikin gaggawa domin hana shi yin barazana a babban zaɓen ƙasar na shekarar 2023, inda suka ce lamarin na iya ƙara dagula matsalar tsaro a ƙasar idan har gwamnati ta gaza shawo kan lamarin akan lokaci. Bincike ya nuna cewa galibin faɗan ya samo asali ne daga rigingimu da aka daɗe ba a warware su ba, yayin da wasu 'yan tsiraru akan wasu maganganu ne. An samu ɓaraka a jihar Ebonyi, wadda ita ce ta fi samun rikicin ƙabilanci a ƙasar, inda mutane 131 ne suka rasa rayukansu a jihar. Jihar Taraba kuma 116, Benue ta samu matsala inda Benue kuma mutane 92, a jihar Kogi 67, Cross River kuma 73. Waɗannan su ne jihohi biyar da suka fi fama da bala'i a cikin wannan lokaci. Gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike ya gana da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Action Alliance Manjo Hamza Al-Mustapha mai ritaya a gidansa da ke garin Fatakwal a daren ranar Litinin da ta gabata. Manjo Al-Mustapha mai ritaya shine babban jami'in tsaro a gwamnatin marigayi tsohon shugaban ƙasa Sani Abacha. Ziyarar ta baya-bayan nan na zuwa ne sama da mako guda bayan da 'yan takarar kujerar gwamna 17 na jam'iyyar PDP a zaɓen shekarar 2023 suka gana da Wike a Fatakwal, sai dai ba a bayyana makasudin ganawar ba har zuwa lokacin haɗa wannan rahoton. Ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya ta sha alwashin haɗa kan mambobinta a faɗin ƙananan hukumomi 744 na Najeriya domin bayar da goyon baya wajen samun nasara ga ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Party Peter Obi a zaɓen shugaban ƙasa a shekarar 2023. Shugaban ƙungiyar na ƙasa Ayuba Wabba ne ya bayyana haka a ranar Litinin a wurin taro na ƙasa na jam'iyyar Labour Party da ta gudanar a garin Abuja. Shugaban ya yi alkawarin cewa ba zai bar wata kafa ba wajen haɗa kan 'yan ƙungiyar don marawa jam'iyyar baya domin samun nasara. Ya bayyana cewa babu wata ƙasa a duniya da za ta ci gaba idan kawunan 'yan ƙasar suka rabu, yana mai nuni da cewa ɗaya daga cikin nauyin da ke wuyan jam'iyyar Labour Party shine haɗa kan 'yan Najeriya a kan manufa ɗaya ta ci gaban da wadata. 'Yan adawar jam'iyyar Labour Party na ganin cewa Mr. Obi ba zai iya samun nasara ba a zaɓen saboda rashin jigajigai a jam'iyyar a sassa daban-daban na Najeriya. Yanzu kuma zan haɗa ku da Rafi'a Mai Nasara domin jin labaran kasuwanci da masana'antu.
Audio Jungle. Audio Jungle.
To madalla, a gaida Malam Abdulmajid Badamasi Anka. Yanzu kuma ga labaran kasuwanci. Yawan fasfo ɗin da hukumar kula da shige da fice ta Najeriya ta fitar ya karu da kashi 38 cikin 100 tsakanin shekarar ta 2020 zuwa shekara ta 2021. Yawan fasfo ɗin ya karu daga kashi 767,164 zuwa 1,059,607 da aka bayar a shekara ta 2020 da shekara ta 2021. Bayanan da aka samu daga hukumar kula da shige da fice ya nuna cewa fasfo ɗin da aka bayar a shekarar ta 2020 na 761 da kuma 822 na standard da 2024 na official, sai 444 Na diflomasiyya da kuma 2,871 na balaguron gaggawa. A cikin shekara ta 2021, Hukumar Kula da Shige da Fice ta ba da fasfo na Standard da ya kai 1,041,537 na Official, sai 2,811 na diflomasiyya da 895 na balaguron gaggawa, sai 14,214 na 'yan gudun hijira da 150. Wannan shi ne kusan fasfo 5,801 da 2,081 sai kuma 2,853 da aka bayar a cikin kowace awa 24 na cikin shekara ta 2020 da kuma shekara ta 2021. A tsawon lokacin da ake bitar, rahoton shige da fice na Birtaniya ya nuna cewa an baiwa ma'aikatan lafiya 'yan Najeriya 13,609 bizar aiki. Ƙarshen labaran kasuwancin kenan tare da ni Rafi'a Mai Nasara.
To a gaida Rafi'a Mai Nasara. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, mataimakiyar shugaban ƙasar Amurka Kamala Harris ta jaddada goyon bayanta ga yunƙurin sake tsayawa takarar shugaban Joe Biden, duk da cewa yawan 'yan jam'iyyarsu ta Democrat na nuna shakku kan burin Biden a shekarar 2024. Harris ta tabbatar da hakan ne a cikin wata tattaunawa tare da NBC News a ranar Lahadin 11 ga watan Satumban shekarar 2022. Ta kuma ƙi ta yi bayani kan binciken wasu bama-bamai da takardun sirri da ma'aikatar shari'a ta gudanar a kan Donald Trump. Duk da hakan, ta ce za a yi ma mutane adalci bayan kammala binciken. Tun bayan da hukumar binciken manyan laifuka ta FBI ta kai farmaki gidan Donald Trump da ke Florida a watan Agusta, jama'a sun fara nuna damuwa kan cewa ko gwamnatin shugaban jam'iyyar Democrat za ta binciki abokin hamayyar siyasa idan tsohon shugaban ya bayyana zai sake tsayawa takara a shekarar 2024. Da aka tambaye ta ko Biden yana da wani shiri na sake tsayawa takara, Harris ta ce, "Hakika shugaba Biden na da niyyar sake tsayawa takarar." Yanzu kuma zan haɗa ku da Yusuf Muhammad Dosara domin jin labaran wasanni.
To madalla, a gaida Malam Abdulmajid Badamasi Anka, yanzu kuma ga cikakkun labaran wasannin na gidan talabijin na Standard Voice na wannan rana. An tantance mutum 11 da ke neman tsayawa takarar shugabancin hukumar ƙwallon ƙafar Najeriya. Mataimakin shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya na farko, Barista Seyi Akinwunmi, da Shehu Dikko da kuma Amechi Uchegbulam na daga cikin 'yan takara 11 da aka tantance a takarar shugabancin hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya. Hukumar ƙwallon ƙafan ta Najeriya ta bayyana jerin 'yan takarar ne a wata sanarwa da ta wallafa a shafinta na yanar gizo a ranar Talata. Haka kuma a gasar ta neman takarar shugabancin hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya akwai tsohon ɗan wasa mai tsaron gida na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles, Peter Ida, da Musa Ahmadu, Ibrahim Gusau da kuma David Doherty ɗan ƙasar Burtaniya. Ana sa ran a ranar Juma'a 30 ga watan Satumban wannan shekara ne za a gudanar da zaɓen na shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya a garin Benin City, babban birnin jihar Edo. Duk dai a cikin labaran na wasanni za ku ji cewa Thomas Muller ya yi magana gabanin wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich za ta buga, inda za ta gwabza da takwarar tata ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, Thomas Muller, ya yi amanna cewa wasan da ƙungiyar ta Bayern Munich za ta buga da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a gasar cin kofin zakarun Turai zai kasance kamar wasan share fage ne na fara gasar ta cin kofin zakarun Turai. Ƙungiyar ta Bayern Munich dai ta buɗe gasa ne da wasan da ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan da ci 2-0 a ranar Laraban da ta gabata, yayin da ita kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Victoria Plzen da ci 5-1 a filin wasa na Camp Nou.
A wasan farko na gasar ta cin kofin zakarun Turai na shekarar 2022. Tun a ranar 21 ga watan Agustan wannan shekara ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Bayern Munich ba ta sake yin nasara a gasar ta Bundesliga ba, amma duk da hakan ƙungiyar ta Bayern Munich ta yi ƙoƙarin yin canjaras a kowane wasa cikin wasa uku da ta yi a gasar ta Bundesliga, inda ta kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Mönchengladbach da Union Berlin da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Stuttgart. Thomas kallonmu duka-duka a nan muka zo ƙarshen labaran wasannin na wannan rana, tare da ni Yusuf Muhammad Dosara ke cewa mu huta lafiya.
Masu kallon mu duka-duka a nan ne muka kawo ƙarshen labaran, amma kafin in sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. Ma'aikatan sufurin jiragen sama sun baiwa gwamnatin tarayya wa'adin kwanaki 14 domin duba akan ƙudurinsu. Kwamishinan 'yan sandan jihar Zamfara ya jaddada ƙudurinsa na daƙile ayyukan ta'addanci da samar da tsaro a faɗin jihar. Akalla mutane 676 ne aka kashe a rikicin ƙabilanci da kan iyaka a Najeriya. A labaran kasuwanci da masana'antu kuwa, yawan fasfo ɗin da hukumar kula da shige da fice ta Najeriya ta fitar ya ƙaru da kashi 38 cikin 100. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, Kamala Harris ta jaddada goyon bayanta ga yunƙurin sake tsayawa takarar shugaba Joe Biden a shekarar 2024. A labaran wasanni kuwa, an tantance mutane 11 da ke neman tsayawa takarar shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya. A madadin waɗanda suka taya na kawo muku wannan shirin, sai ni Abdulmajid Badamasi an kake cewa mu haɗu a wani lokaci.